Maganar zaɓe, to ai zaɓe ma da yadda Allah subhanahu wata'ala sai mun kada APC a Najeriya da yadda Ubangiji.
Najeriya? Kun shirya hakan?
Mun shirya haka da yadda Allah subhanahu wata'ala, ba za a sha mu bisilla ba alaji. Gishiri ya ishi kan kaza. Wahalar da muke a arewa, duk ɗan arewa mai kishin arewa ba zai zaɓi APC ba. Wannan shi akwai malamin da lokacin da ake Muslim Muslim ticket shine a gaba da talla.
Tallan gwamnati?
Tallan Muslim Muslim ticket. Kuma yanzu wai duk da wannan bakar azabar da 'yan arewa suke sha, saboda baya jin tsoron Allah, ka san karatu daban, tsoron Allah daban. Ya fito ina cewa babu wannan ita taimaki arewa irin gwamnatin Ahmad Bola Tinubu. Malami ne fa, saboda malami tun da ka goyo malami da girman kai ina son ici dala. Hajjiniya fa ake masa, kuma ya tsufa, shekararsa wajen 70 da wani abu, me zai ci a duniyar?
Amma tun da ka ji ya faɗi haka, ai watakila ba zai rasa dalilansa da ya hanga.
Na rantse maka da Allah, duk dalilin da yake faɗi ba zai kawo maka aya Alkur'ani wacce ta zo ko hadisi ba. Ƙarya yake, maƙaryaci ne duk girmansa. Me ake da irin waɗannan malaman na musulunci? Me ake da irin su marasa mutunci suka zubar da mutuncinsu akan naira? Sun san abin nan ba gaskiya bane, sun san abin da yake tafiya a arewacin Najeriya ba gaskiya bane. Zaka ce arewacin Najeriya ba a kashe mu? Zaka ce ba a sace mana shanu? Zaka ce ba a ƙona wa mutanenmu gidaje? Zaka ce ba a kashe mutane? An kashe general kwanan nan ma, yanzu sai da suka yi garkuwa da wani mai shari'a, ina jin a Sokoto ne. Iyalinsa suke faɗi, ba kwamanda ba, suke cewa sun biya miliyan 50 sannan aka sako shi. Sarakuna nawa aka kashe? Janar an kashe shi, an kashe kanar ma. Duk waɗannan 'yan kidnappers ɗin ba a san yadda suke ba. A ce ƙasa irin Najeriya, ƙasar da ta yi suna a kan idan suka je gudunmawa a ƙasashen waje suke komowa da lambobin yabo, ƙasar da lokacin Abacha aka yi wa Tijjani Kaba juyin mulki a Sierra Leone, ya tura sojojin Najeriya lokaci guda aka je aka komo da Tijjani Kaba. Ƙasar da Charles Taylor, Liberia, gidan gwamnati yake duka, abin da irige masa kaɗan ne yi wa Sajando juyin mulki. Aka je 'yan Najeriya yana dukan gidan gwamnati, duk ya ci ƙasar gaba ɗaya. Amma 'yan Najeriya sai da suka je suka tura shi baya, suka hana shi juyin mulkin. Sojojin Najeriya jaruman gaske. Mu da muke da waɗannan sojojin, amma a ce 'yan ta'adda, 'yan iska waɗanda ba su da training, ba su da komai, a ce sun gagari sojojin ƙasar mu. Ai kai ka san wannan ƙarya ne, zancen banza ne. To shi yasa mu a arewa muna da buƙatar gudunmawa, duk mutumin da zai ba mu gudunmawa. Muna godewa waɗannan malamai na Kiristoci, Allah ya ƙarfafe su kuma su ci gaba da faɗa masa gaskiya. Na san ba zai yadda ba, kuma su kuma kar ku ci gaba da faɗar gaskiya.
Amma ba za ka kalli abun a matsayin kamar siyasa, kamar yadda wasu suke kallon cewar ai an jima matsalar tana faruwa, amma ba su yunkura ba sai lokacin da suka ga zaɓe ya tunkaro.
Babu wani magana, babu Babu.